Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 62. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Rafiq yana cewa Manal, "Yadda na fara son ki ban san wace ce ke ɗin ba. Sanin ke wace ce ba zai sa na taɓa canzawa ba. Ni dai fatan da nake yi da roƙo ki so ni ko da kwatar soyayyar da nake miki ne. Wadda nake mikin ta ishe mu rayuwa insha Allahu." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin mai duka. Karan farko Manal ta ɗago tana kallonsa, idanuwanta na zubar da hawaye. Na gode Rafiq, na gode sosai da ɗimbin soyayyar da kake min. Kuma ni ban taɓa ƙin ka ba, ba kuma zan taɓa ƙin naka ba. Sai dai kawai ka san akwai ƙalubale a gabanmu. Sai da ya miƙa mata hankicin ɗinsa sannan ya ce mata, na me? Yaya Yazid ya taka rawar gani sosai a rayuwata. Shi ma bai guje ni ba duk da ya san wace ce ni. Wasu dalilai ne yasa kawai nake guje ma aurensa domin samun zaman lafiyarsa shi ma. Amma a yanzu ban san yadda zan tunkare shi da shi da mahaifinsa ba. Kai har ma da Ammi. Ta faɗa tana share hawaye. Murmushi ya saki mai faɗi har haƙoransa na bayyana. Sai kuma ya gyara tsayuwarsa sosai sannan ya ce, "Sweetheart, na fahimce ki, kuma abin da kika faɗa gaskiya ne, amma mu yi addu'a. Ban taɓa kallon Yazid a ƙalubale na ba game da ke ba. Duk da ina fargabar kada ki zaɓe sa ki bar ni. Da wani gefen kuma ina jin rawar da ya taka a rayuwarki, ta ƙara sa ni ganin girmansa da jin kimarsa a raina fiye da da. Amma tun da ke ce kika bani dama a yanzu da kanki na kan ƙwarin gwiwa. Zan iya karawa da kowa domin mallakar ki. Kar ki wani damu, zan yi maganin wannan matsalar insha Allahu. Sai dai kawai ki kasance cikin shirin zama amaryar Rafiq Kashim Kora a nan kusa kaɗan." Murmushi ta da juya masa baya, shi ma sai ya yi dariya. Leda ya ciro a mota ya miƙa mata ya ce mata, "Ga wannan ki shiga da shi cikin gida, bara ni na je ko? Idan na gama da wuri zan dawo. Idan kuma dare ya yi, a shirya mini lokaci na musamman zan kira sai mu yi waya mu ƙarasa a nan. Amma don Allah ba na son ganin wannan hawayen masu daraja suna fita. Baki ji yadda nake jin zafin a zuciyata ba ne." Kai ta jinjina masa kawai tana amsar ledar ta yi godiya. Sai ta ga ya shiga mota sannan ta nufi cikin gida. Ya ɗan bi ta da kallo ta cikin miro yana murmushi. Sai ke jin zuciyarsa na ƙara samun nutsuwa, tabbas yana son yarinyar nan. Ba kuma ya jin akwai wani abu da zai bari ya raba su. Alaƙarta da AA ta baya ko a silifas ɗinsa bai ji ta dame sa ba. Inda a kaf labarin bai ji inda ko sau ɗaya AA ya furta yana son ta ba. Ko ita ma ta ce tana son shi. Daga ƙarshe ma da bakinsa ya ce shi bai ce yana son aurenta ba. Hakan na nufin babu soyayya kenan, shaƙuwa ce kawai da kowa ke makallan soyayyar. Da wannan tunanin ya fice a gidan. Hajiya, magana ta gaskiya yaron nan al'amarinsa na da matuƙar nauyi da tsauri. Ni kaina na shiga mamaki da ruɗani da Hajiya ta sanar min aikin da duk muka yi masa bai shige sa ba. Shi yasa na tsananta bincike na a kwana biyun nan. Dalilin ma yasa na ce miki ki dakata da zuwa sai yau kenan. Cikin matuƙar damuwa Hajiya Basariya ta kalle shi ta ce masa, "To malam, yanzu yaya ake ciki kenan? Dan gaskiya yarinya ta na son shi sosai kuma ni ma ina mata sha'awar aurensa." Yar dariya malam ya sai kuma ya kalli Husna take ta faman kuka a jikin maman Yusra. Janyewa ya maida ga Hajiya Basariya. "Ku kwantar da hankalinku, komai zai yi daidai in har za a bi dukkan matakin da zan bayar za ta aure shi. Sai dai kuma akwai ƙalubale babba a gabanta." Cikin sauri Husna da tunda malamin ya ce za ta iya auren AA ta ɗago da sauri ta ce masa, "Kowane irin ƙalubale ne zan iya ɗauka malam, wallahi ina son shi. Zan iya ɗaukar komai in har zan mallake sa." Dariya malam ya sake yi tare da faɗin, "Kin tabbatar za ki iya?" "Ko menene kuwa malam?" Kansa ya jinjina mata sai kuma ya miƙa mata zabgegen carbin hannunsa, da sauri ta amsa. Zaɓar ɗaya ya ce ta yi. Ta ku zaɓa ɗin amsar wanda ta zaɓa ya rufe idanuwansa yana mimi da bakinsa. Su dai duk idanuwa suka zuba masa kawai. Fin mintuna 3 ya buɗe idanuwansa tare da ajiye carbin sannan ya dubi maman Yasira. Wato Hajiya, Babban ƙalubalen shine akwai wadda ke a zuciyar yaron gaskiya da jimawa. Don haka yaƙi biyu kawai da za mu yi zai sa ta samu damar aurensa shine. Na farko shine cire yarinyar daga zuciyarsa gaba ɗaya. Ba kuma za mu iya yin hakan ba sai mun san wace ce ita. Na biyu, za mu yi aiki akan iyayen shi ta yadda ko baya so za su saka shi dole ya amsar ta. Mu kuma idan ta shiga daga ciki sai mu yi aikin karɓar mata zuciyarsa ta yanda ba zai sake kallon kowace mace a duniya ba sai ita. Kai hatta uwar da ta haife sa wallahi sai ta bi bayanta. Gaba ɗaya yanzu babu fuskar wanda bata washe da farin ciki ba. Sai Hajiya Basariya ce ta gyara zama kana ta ce, amma malam, ta yaya za mu san wadda ke cikin zuciyar tasa ne? Na kamar hakan zai yi wahala ko? Murmushi ya kana ya ce, ba zai yi wahala ba Hajiya, wannan aikin na ‘yarki ne. Ita ce za ta bincika mana ai. Sharaf Huzna ta ce, kar ka damu malam, zan yi ƙoƙarin hakan. Sai dai akwai wata yarinya Nuratu da muka haɗu da ita, ita ma tana son shi. Ban sani ba ko ita ce a zuciyar tashi. Dan har ciwon nan na fuskata ita ce ta ji min shi. Nuratu, eh malam. Dan jim ne sai kuma ya sake ɗaukar carbin ya bata. Amsa dai ta sake zaɓa kamar dai na ɗazu. Yanzu ma ido ya rufe na wasu mintuna sannan ya buɗe. Gaskiya ba ita bace, abin da na gani a kanta. Abin da na gani a kanta shine mahaifiyarta ce ke son ta aure shi. Da wata ta kusa da ita da ke a cikin gidan yaron. Su ma kuma suna aiki a kan shi sosai. A yanzu haka ma su ma suna shiri mai zafin gaske duk dan ita ma ya aure ta. Eh lallai. Ashe su ma waɗannan shekun kansu ne. To malam, ai mana maganin su mana. Dama na ce ba zan yafe mata ciwon da ta ji ma Husna ba. Jibiyan da ta maida min da fuskar yarinya tamkar 'yar Yarabawa ko Gobirawa. Ashe ita ma ba son ta yake ba, shegiyar yarinya kawai. Malamin ne ya gyara zaman sa kana, kar ki damu da wannan Hajiya, nasu mai sauƙi ne. Yanzu zan haɗa mata abubuwa ta je ta ci gaba da amfani da su, nan da kwanaki 3 zan kammala aiki na nima. Ita ma sai ta yi ƙoƙarin samo mana wadda ke a zuciyar tashi. Godiya suka shiga jera masa kamar shi ne mai ba su biyan buƙata. Me bi ma ba su samu lokacin yi ma Ubangijin da ke ba su magiya irin hakan ba. Gidan su maman Yasira suka koma, don a nan za su yi ni zuwa anjima sai su koma Kaduna. Bayan sallar magariba AA ya baro masallaci kai tsaye sashin mami ya nufa, bai same ta a falon ƙasa ba. Don haka ya haye sama. Sai da ya sallama a ƙofar bedroom ɗin nata ta amsa da bashi izinin shiga sannan ya shiga. Tana zaune akan abin sallah. Din da ya shigo kuma ta zuba masa idanu, hakan ya sa shi tsayawa ya shiru. Wani ɓacin rai ta ji ya tokare mata maƙoshi, a kausashe ta ce masa, ni zan taso kenan? Bai ce mata komai ba ya ƙarasa takowa har gabanta ya zauna a saman lallausan kafet ɗin wajen. Kana ya tankwashe ƙafafuwansa kansa a ƙasa ya gaishe ta. Kai da ka gansa ka san babu wata shakuwa a tsakaninsu. Sai ma shakka da girmamawa irin tana sama kansa na ƙasa. Sai ta gama shan ƙamshinta cikin kaushin harshe ta furta cewa, Ajwad, menene matsayina a wajenka? Idanuwansa ya lumshe a hankali, maƙoshinsa na kai kawon ɓacin rai a cikin wuyansa. Da ƙyar ya iya amsa mata da cewa, mahaifiya. Ai baka ɗauke ni a mahaifiyarka ba saboda Fatima ta fi ni. Inda ka ɗauke ni da ban sharɗanta maka sharaɗi har da Allah ya isa ka ƙi ba. Ya muka da kai a shekarun baya akan wannan shegiyar yarinyar 'yar mutsiyata? Kasa amsa mata yayi sai dai fuskarsa ta yi masifar rinewa. Mami ce ta daka masa tsawa jikinta har rawa yake yi. Wallahi zan mare ka. Wani alkawari ka ɗauka min akan Manal? Da zaɓin matar aurenka. Karan farko ya kalle ta da rikiɗaɗɗun idanuwansa da suka yi masifar kaɗawa. Sai kuma ya mai da kansa ƙasa cikin kwantar da murya da girmamawa ya ce mata, Mami, ban karya alkawari ba. Kuma ni yarinyar nan babu abin da ke tsakanina da ita, yanzu ma ma'aikaciya ce a kamfanina. Shi kuma aure na ce zan yi ai. Kar ma ka yi, na ce kada ma ka yi. Idan aka ɗaura maka aurenka da su sai ka sake su washe gari. Dan ka ma karkaɗe kunnenka ka ji da kyau, nan da wata guda za a yi bikinka da Nuratu da Huzuna. Sannan Manal na baka nan da sati 4 kacal ka sallame ta daga kamfaninka.
Idan ba haka ba, wallahi wallahi duk abin da na yi maka kai ne ka jawo sa, ciki ko har da muguwar addu'a. Don ko mutuwa ne ban yadda ka ci gaba da mu'amala da ita ba. In ko ba haka ba, Allah ya isa ban yafe maka wahalar ɗaukar cikinka da na yi na naƙudar haihuwarka ba. Kuma wallahi zan taka har gaban iyayenta a wannan karan na ja musu kunne. Ita ma kuma Fatiman zan yi fito na fito da ita don na fahimci ita ce ta dawo da yarinyar nan rayuwarka. Ita munafuka annamimiya, to zan bata mamaki a wannan karan dan ban haifa mata 'ya'yan banza ba balle ta ce. Dan girman Allah mami, kada ki haka, kada ki je musu gida. Ni ke da iko a kaina, zan yi miki biyayya. Amma dan Allah kada ki ɓata yardar da Ummu ta yi miki. Kada ki raunana mata zuciya akan abin da ke da hannunki kika ɗauka kika bata har da shaidu. Haka ma Abba bana son yayi nadamar yardar da ya yi miki. In dai Manal ce zan bata bari na har abada na ci gaba da yi mata addu'ar samun wanda ya fi ni. Ya rage naka, ni dai na gama magana. Kuma ka same su da maganar Nuratu da Husna da kanka a cikin satin nan. Kansa kawai ya jinjina mata, daga haka ta tashi za ta tada kabbarar sallata. Shi ma sai ya miƙe don ƙoƙarin tada sallah ake a masallaci. Auta waya, ina kika samu wannan azababbiyar motar haka ne? Ya subhanallahi, motar nan ta haɗu fa. Ni da wani sai santinta muke yi fa a waje. Mai gadi ya ce ke ce kika zo da ita. Baki Manal da ke ƙoƙarin kaiwa zaune kujerar dining ɗin ta ɗan taɓe ba tare da ta kalli didin nata ba ta ce mata, "Daga ofis ne fa. Aka baki?" Shahida ta faɗa cikin katse ta. Karan farko Manal ta yi murmushi tare da buɗe kular gabanta. Kai Diduwa zai bani mota kuma. Aikin nawa ne musu? Kawai fa Ajuwad ne bai da lafiya yasa na kai sa gida, shine ya ce na zo da ita zai aiko a ɗauka, kuma gashi har yanzu shiru. Ido sosai Shahida ta zuba mata kamar mai tuhumarta da su. Hakan ya sa Manal faɗin, "Kai Didu, wannan kallon fa." Numfashi Shahida ta sauke kana ta ce, "A'a, ai dole na kalle ki auta. Ajuwad fa, yaushe har kuka fara shiri da shi haka? Ni fa ba wani shiri muke yi ba. Kawai yau kai na ya ishe ni na je na kitso, shine kuma ya ganna a wajen zan hau mota. Shine ya ce sai na shigo ya sauke ni a gida. Kawai muna hanya sai cikin sai ya kama ciwo, shine ya roƙe ni na tuƙa na ƙarasa da shi gidan." Ita kanta da ta gama shirya ƙaryar sai ta ji ta kasa kallon didinta. Shahida da mamakin Manal da kanta ta kai kanta kitso yau ya gama cika mata zuciya sai ta kasa yin magana. Daidai nan Uncle Sadiq ya iso dining ɗin, shi ma kujera ya ja kusa da matarsa ya zauna. Manal ce ta gaishe shi ya amsa mata da kulawa ya ɗora da faɗin, "Auta, wai kyautar mota kika ciyo mana ne yau haka a gidan nan? Irin wannan zazzafar mota? Har yanzu fa a kaf Najeriya mutanen da ke da motar nan fa ba su da yawa. A Abuja nan ma fa tafi yawa, sai Lagos kuma. A Abuja kuma AA Darma na cikin waɗanda suka mallake ta a farko-farko." Gyara zaman ta Manal ta kana ta ai ta AA ɗin ce, cewar Shahida tana ƙoƙarin zuba masa abinci. Haba, yawa ko da na ji. Lalle wannan ogan naku kam na ji da ke. Anya ya Yazid da Dakto ba su samu rivals ba kuwa? Kai yaya, Manal ta faɗa kamar za ta yi kuka. Dariya shi ma yana ɗaga hannayensa alamar surrender. Sai kawai ya zipping ɗin bakinsa. Ok, na yi shiru. To baka ce ba haka nake nufi. Murmushi ya ce mata, "To ba haka nake nufi ba auta." Dariya Shahida ta sanya musu tana faɗin, "Ku dai shiriri ta ku ba ta ƙarewa. Kai ta biye mata ko, to ga abincinka nan zai huce." Murmushi kana ya ce, "To honi, idan ban biye mata ba wa zan biye wa? Kura ma da 'ya'yanta take wasa a dawa ai. Yanzu dai serious AA na ji da ke, zan so gaskiya gobe na ganki a motar nan." Assalamu alaikum. Sallamar mai gadi ta hana Manal amsa masa Sadiq ɗin zancensa. Shi ne ya amsa tare da bashi izinin shigowa. Sai da ya gaishe su sannan ya miƙa wa Manal ledar hannunsa. "Antin yara, gashi wani ya kawo a baki. Wai daga ofis ɗinku." Amsa Manal ta ko da ta buɗe sai ta ga handbag ɗinta ce a ciki. Miƙewa ta ta ajiye bag ɗin tana faɗin, "Yau bara na baka key ɗinsu sai ka bashi ya ɗauki motar nan. A ya tafi ya bani ma ya juya abinsa." Da mamaki Manal da ta dakata ta juya tana kallonsa sai kuma ta ce, "Ya tafi fa."
Ita kuma motar waye zai ɗauka? Mai gadi ɗin ne cikin hanzari ya ce mata ai a cikin mota ya zo shi ma fa. Rasa abin cewa Manal tai sai kawai ta koma ta zauna. Mai gadi ya musu sallama ya fita. Abinci suka ci gaba da ci, sai dai kowa da abin da yake tattaunawa da zuciyarsa, musamman Manal da Shahida. Anya autana, wai yau wani bai biya maka kujerar maka a hanyar dawowa ofis ba? Cikin ɗan waro manyan oily eyes ɗinsa ya ɗago yana kallon Ummu. Sai kuma ya saka yankakken apple ɗin da ya ɗauka a bowls ɗin gabanta a bakinsa. Ummu, ke dai kawai kin fara tsufa ne, idanuwanki ba sa gani na tar. Dole Abba ya zo ya fidda kuɗi a yi miki wankin ido, ko kuma ya ƙaro amarya mai jini a jika. Dariya ta ta ɗauki fulo tana ɗan dukansa a kafaɗa. Allah ka mai da ni kakarka auta. Kai ba a ce za a yi maka wankin ido ba sai ni? To ina nan har sai jikokinka na gani da waɗannan idanuwan nawa. Amarya kuma ƙarya ne, sai dai ta aljanna. Yanzu kam dariya ɗan yi har jerarrun fararen haƙoransa na bayyana sosai. Ya kwanto kansa saman kafaɗar Ummu ɗin yana saka hannunsa cikin bowls ɗin ya sake ɗaukar strawberry ɗaya. Tab, ya gwalgwal kenan. Ummu, zuwa sannan ai ina ga sai an haɗa ki a tsumma kenan. Ina laifin 'ya'yan dai? Ko kuma idan suna fara sun yi. Kai, sai dai ma Anum ita ce mace. Kunnensa Ummu ta ja tana dariya, shi ma dariyar yake, sai kuma ya dafa hannunta yana ‘yar ƙara. Wayo face love, zaki cire min kunne. Abba ka zo don Allah, matarka za ta cire min kunne kaji? Dariya sosai Ummu ke yi kuma ta ƙi sakar masa kunnen nasa. A haka Arke da babban yaya suka shigo suka same su. Babban yaya ya zauna kusa da ita, shi ma ya kai hannunsa cikin bowls ɗin ya ɗauki yanka ɗaya na kankana tare da faɗin: Ummu, don Allah ki cire kunnen duka. Sakarwa AA kunnen Ummu ta tare da faɗin, o zuga zugi to an ƙi. Dariya babban yaya da Arke suka yi, Arke ya ce kai ma fa ka sani kunya zaka sha in dai wannan yaron ne da babarsa. Da ma shiru kai musu, idan ta cire kunnen sai mu sha dariyar da kyau. Kuma ba haka ne Uncle R. Ni ma da shishigen tsiya. Murmushi AA yayi mai faɗi yayi ma babban yaya gwalo. Aiko ya jawo fulo shi ma ya kai masa duka. Darewa Ummu ta kafin ya sauka akan AA ɗin. Wayo babban yaya, sau kake ciwon jiki ga wahalar aiki da ya shawo dama? Baki babban yayan ya buɗe kana ya ce yo Ummu ba namiji ba ne? In garma kuwa in dai autana ne. Dan a gidan nan ya fi kowa ƙarfi. Murmushi babban yaya ya kana ya ce ato. Ato faɗa musu shi da ruɓaɓɓen kawun nan nasa Umma. Eh ya faɗa yana musu gwalo. Filo biyu yanzu kam Arke ya kwaso ya yo kansa. Da sauri AA wani wantsila bayan kujerar cike da action mai burgewa. Arke bisa yana faɗin yau sai ka gayan waye ruɓaɓɓen. Dariya sosai babban yaya da Ummu ke musu. Sai faman zagaye falon suke kamar wasu yara. Kai kamar ba AA sarkin musulanci da kamewa ba. Kamar ba shi ne mami ta gama wata jara ba. Bawan Allah ya shanye ya danne don kar Ummu ta fahimci komai. Farin ciki sosai su Ummu suke ji a ransu. Don sun jima ba su ga irin wannan yanayin a tattare da Ajwad ba. Yau kuma sai ba su san musabbabin farin cikin nashi ba. Shigowar Abba ta raba wannan faɗan. Dan kuwa tara-tara suka yi shi da Arke, Abba ya kama masa shi. Aiko Arke bubbuga masa filan. Sai da Umma ta zo ta ƙwace tana faɗin eh lallai yau na ga taron dangi. Kun riga kun taron min akan yaro ko? Dafawa Abba da Arke suka yi, ita kuma ta janye hannun AA da ke ta faman tura baki gaba. Kaga ƙyale su, za su gani a kwanon abincinsu yanzu yanzun nan. Da sauri Abba ya ce haba ya zaki mana haka kuma? Gwalo AA ma Abba da Arke. Arke yana ta hararsa ya ƙara kawo masa fulo, Ummu ta yi saurin riƙewa. Yayin da babban yaya ke kwasar dariya abinsa tare da faɗin: Kaga Abba, kai da Uncle R kun ja ma kanku. Yau babu ko babu cin girkin Umma a gidan nan. A'a, ai ba za a yi haka ba. Sai mu bata haƙuri ai Fadil. Kai har ma da ɗan gwal ɗin nata ko brother. Abba ya faɗa yana kallon Arke. Shigowar Fauzan ya hana Arke ba mu Abba amsa. Duk sai suka shiru suna kallon Fauzan ɗin da san babu walwala a tattare da shi. Hasali ma bai kula kowa ba, ya wuce gaban Ummi ya zauna a ƙasan kafir ya ɗaura kansa akan.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau, domin ga wata gumba mai suna bujenki shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna bujenki shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samu.